To shi ma saboda wannan sai ya ji, to ni ma me zai hana kawai in koma daji? Wataƙila ya zama shi ma sarkin daji, ya zama gwamnatin daji shi ma a cikin daji. Saboda idan ya shiga cikin daji za a dinga girmama shi. Ana mishi fadanci. Idan ya kama wasu za a dinga cewa Allah taimake ka, dan Allah ka yi haƙuri. Yana cewa a turo mishi da kuɗi, ana ce mishi a yi haƙuri. Duk dan mene? Wannan zaluncin da aka yi mishi shine sanadiyan wannan ta'addancin.
Tabbas.
Kaga da ya nema, lokacin da ya nema a kawo mishi ɗauki, aka ƙi kawo mishi ɗauki. Da an kawo mishi, da wannan abun bata faru ba.
Tabbas kuwa.
A nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana formula mai sauƙi akan azzalumi. Shine hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa unsur akhaka zaliman aw mazlum. Ma'ana ka taimaki ɗan uwanka azzalimi. Azzalimi fa, ku saurara da kyau. Ka taimaki ɗan uwanka azzalimi aw mazluman, ko kuma wanda aka zalunta. Azzalimi wanda ka san shi ne fa azzalimi, shi ne wanda ya zalunci, da kuma shi wanda aka zalunta, manzo Allah ya ce duk ku taimake su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai wani mutum samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ɗan rikici. Sai ya ce to ya Rasulullahi, ansuhu iza kana mazluman.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zan taimake shi idan ya zamo shi ne wanda aka zalunta. Amma kuma fa kaifa ansuhu iza kana zaliman? Wani irin taimako zan mishi idan kuma shi ne azzalumi? Ya faɗa mishi me zai ma wannan azzalumi, shi wanda ya zalunta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi tahjuruhu aw tamna'u min zulmihi. Ma'ana ka hana shi bisa ga yin wannan zaluncin da yake yi. Domin idan ka hana shi, wannan hanawan da kai mishi shine taimakon fa da kai mishi. Kamar misali gwamnati ne azzaluma. Mutum ne yana so ya misali ya zama shugaban ƙasa. Ka san kuma shi azzalumi ne. Sai ka ƙi zaɓen shi. Saboda mene? Saboda kai ya ci gaba da wannan zaluncin. Wannan rashin zaɓen nashi da kai ka taimake shi ne wurin Allah subhanahu wataala. Saboda mene? Saboda kar ya ci gaba da zalunci. Haka ma idan yaro ne azzalumi mugu zai fita ya je ya zalunci, ka hana shi, ka kulle shi, ka ce ba zai je ba. To wannan taimakon shi kai. Taimakon shi kai. Ko da ma mutum ne ya yi laifi ɗan ta'adda, gwamnati ta kama shi. Wannan ma ta taimake shi ne. Saboda ta taimake shi ne bisa ga kar ya je ya ci gaba da zalunci. Wannan ma taimako ne babba.
Ƙwarai da gaske.
Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan hadisin. Amma kuma wannan hadisin tana magana ne akan mutane guda huɗu. Akan mutane guda uku kai. Na farko tana magana ne akan cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akhaka, unsur akhaka zalimin. Ka taimaki ɗan uwanka azzalimi, kai da zaka yi taimakon akwai ka a ciki. Sannan wanda yayi zalunci shi ma ana magana da shi. Sannan wanda shi ma aka zalunta shi ma ana magana da shi. Kamar mu ake magana da mu kenan. Saboda na farko gwamnatinmu tana ganin abin da 'yan ta'adda, musamman 'yan kidnappers, suke ma talakawa, amma ta ƙi hana su. Gwamnati ai ita ce wanda take da ikon ta hana kuma a bari, amma kuma ta ƙi hanawa. Na farko kenan. Na biyu, waɗanda suka yi zaluncin 'yan kidnapping. Na uku, mu da aka zalunta. To duk muna cikin wannan hadisi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga zalunci bai hana ba, shi ma azzalumi ne. Ka gwamnatin nan ta ga zaluncin da wa'annan 'yan ta'addan suke, amma ta ƙi hana su, ita ma azzaluma ce. Saboda mene? Tana ganin su yanda za ka ga an kama tsohuwa ko tsoho ana buga mishi ƙoton bindiga wa iyazu billah.
Yanzu hatta kai ɗan adam, ɗan adam ake babbakawa, iyaz billah, ana ci. Cin shi ake yi yanzu. Ya tashi da kilan ko a harbe shi, a babbaka mutum ake yi a ci shi, wa iyaz billah. Kuma wa'annan mutane guda ukun da muka ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mai taimako, da wanda ya yi zalunci, da wanda aka zalunta, wa'annan mutane uku. Shi ma na uku, wa'anda ake zaluncin, za mu ji bayaninsa a gaba. Ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin hadisul qudsi cewa Allah kuma kanmu. Me yasa? Za ka ga akwai matsayi matsayi masu girma a nan arewa. Muna da manyan mutane. Suna ganin irin halin da talakawa suke ciki, amma kuma sun ƙi hanawa. Sun fi so kawai su ga muna wahala, muna wulaƙanta, suna jin daɗi. Da sun so su hana, da sun hana. A page ɗinsu kawai na TikTok ko Facebook suna magana, suka nuna an wullar da arewa, ba a ma arewa kirki, kaza kaza, suna maganan nan za a iya samu mana solution. Amma kuma suka ƙi. Kawai sun fi so su ga muna wulaƙanta, mu zauna cikin yunwa, kuma ana karkashe mu. Ba mu da zaman lafiya. Mu da kanmu muke zaluncin kanmu. Saboda Allah subhanahu wata'ala yake na cewa cikin Alƙur'ani mai girma, inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nas anfusahum yazlimun.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wata'ala baya zaluncin ɗan adam ko da da ƙwayan zarra. Mutum da kanshi yake zaluncin kanshi, su da kansu suke zaluncin kansu. Abin da ke faruwa kenan. Muna zaluncin kanmu da kanmu. Maimakon su kawo mana ɗauki, su faɗa ma gwamnati irin halin da muke ciki, amma kuma sai suka ƙi. Suka kangare, sun fi so su ga mu muna wulaƙanta.
Subhanallah.
Amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi cewa ittaquz zalima, ittaquz zulma. Su duka wa'innan abubuwan da suke yi ba zalunci mu suke yi ba?
Ƙwarai kuwa.
Zaluntar mu suke yi. Amma kuma su ji tsoron zalunci. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaquz zulma fa inna zulma zulmatun yawmal qiyama. Zulmat yawmal qiyama. Ku ji tsoron zalunci, domin cewa zalunci duhu ne ranar tashin alkiyama.
Allahu akbar.
Misali, yanzu muna ganin haske, kawai a ɗauki hasken nan. Sai mun ji wani abu a zuciyarmu.
Ƙwarai kuwa.
Balantana ma duhun lahira mai tattare da azaba.
Wallahi.
Wallahi ya kamata su ji tsoron Allah. Kar su ga wai Allah kaman ya ƙyale su ne suna cin banza. Ina. Allah ya ƙyale su ne zuwa wani lokaci. Saboda Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun. Inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar.
Allahu akbar.
Suna ta cewa Allah kawai ya sa musu ido ne kawai na ganin su, ba abin da zai faru. Ina. Allah ya ƙyale su ne yana tanadar su. Ranan da ido za ta raina fata, ido za ta yi ƙuri-ƙuri, mutum ya dinga zaro ido.
Wallahi.
Wani rana ne? Ranar tashin alkiyama. Ranan ne za su san, za su kwashi abin da suka girba na zaluncin da suke yi. Irin zaluncin da wa'innan 'yan ta'addan suke yi. Kuma mutane da yawa suna alaƙanta 'yan ta'adda da addinin Musulunci. Wanda kuma wannan bai kamata ba. Abin da ya kamata mu san shine wai me ma'anar ma musulmi. Musulmi shine kamar yadda muke jin sheikh suna cewa man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Au kama qala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi shine wanda man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda baya kisa. Sannan kuma wanda baya aibata musulmi. Amma kuma wannan ba abin da ba sa yi. Duk da cewa suna kashe rayuka, Kashe rai suke yi, har sun kai su babbaka mutum su cinye. Sannan kuma wai a zo ana kiransu da wai musulmai, wai iyazu billah. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa man qatala, a ayin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani cewa man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadan fil ard faka annama ahya an-nas jami'a. Man qatala an-nas aw man qatala an-nafs bi ghairi nafsin aw fasadan fil ard faka annama qatala an-nas jami'a. Haka nan wa man ahyaha faka annama ahya an-nas jami'a.
Allahu akbar.
Duk wanda ya raya wani mutum ɗaya, au duk wanda ya kashe wani mutum ɗaya, wai kawai kai kaga ai mutum ɗaya ka kashe, kana ganin kai mutum ɗaya ka kashe baka yi komai ba, ina a gurin Allah da kai da ka kashe mutum ɗaya, da wanda ya kashe mutum biyu, kai da ma wanda ya kashe mutanen duniya gabaki ɗaya, duka ɗaya kuke wurin Allah subhanahu wataala. Ba ganin kai guda ɗaya ka kashe, dukkan ku ɗaya ne a wurin Allah. Sannan kuma wa man ahyaha faka annama ahyan nasa jami'a. Haka nan duk wanda ya raya ɗan adam, to kaman ya raya mutanen duniya ne gabaki ɗaya. Wai misali ka ga wata ƴar tsohuwa a hanya za ta mutu, ka taimake ta da abinci, kai ne ai sanadiyyar rayuwarta, to kamar fa ka raya mutanen duniya ne gabaki ɗaya. In ji manzon Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma a taƙaice abin da nake so in jawo hankalin ya ku ƴan uwana musulmai shine kar mutum ya ga 'yan ta'adda sun zo sun ɗauke shi. Abin da ya kamata mu sa a gabanmu shine ya kamata a koyaushe, a koyaushe mu dinga tafiya da addu'a. Kuma mu dinga sawa a ranmu duk lokacin da muka fita za mu yi shahada ne. Don wannan tsoron mutuwan ba shi da amfani. Kai wai ka zaton cewa wai sun kama ka sun sa maka bindiga a kai, wai shi ke sa ba su kashe ka ba, ina. Shiga da kai dajin nan, kai da ganin ka shiga daji kai kuma ka san ba za ka fito ba. Kawai ka ƙaddara ma kanka. Gwanda ma suna sa maka bindiga, ka nuna kai shahada ma kake so. Saboda kowa shahada yake so ya a rayuwar shi. Mu sa ma kanmu mun fi so mu shahada. Ba su ja ka su kai ka daji kai kuma ka bi su ba. A talauta iyalanka, a talauta familin ku gabaki ɗaya. Kuma kai ma su kashe ka. Ba wai dan an ba su kuɗi ba shi zai sa su ƙyale ka ba, a'a. Dole kai ma ɗin za su iya kashe ka. A ƙarshe ina muku nasiha ya ku ƴan uwana. Minti 2. A ƙarshe ya ku ƴan uwana musulmai. I will share with you with a piece of advice. This situation we are inside in this moment, it may be, it is a test from Allah subhanahu wa ta'ala. Because Allah subhanahu wa ta'ala says in His Holy Quran, Bismillahir Rahmanir Rahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ.
Allahu Akbar.
I will test you with a piece. I will test you with a piece of fear. With a bit of fear. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Hunger, loss of wealth, lives and foods. But give good news to those patient who always said, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." We belong to Allah, and to Him we will return. Yeah, that is what happened today. And when Allah subhanahu wa ta'ala tests you, That show that Allah subhanahu wa ta'ala loves you.
Na'am.
Because Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said in his hadith,
Na'am.
"إذا أحب الله قوما ابتلاهم."
Na'am.
When Allah subhanahu wa ta'ala loves people, He loves them.
Na'am. Na'am.
He tests them.
Na'am.
And this is what happened to us today.
Na'am.
ولضيق الوقت سأقف هنا.
Na'am.
وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا في جميع أعمالنا.
Amin.
وأن يرحم آباءنا وأمهاتنا جميعا.
Amin.
الحمد لله.
Allah ya karɓa. Ni dai na ƙara jin ƙwari saboda ni dama can bana jin tsoro. Duk inda na fito da shiri na, kuma addu'a ce a gaba. Idan Allah ya haɗa mu kuma mun ɗauka mun yi shahada. Saboda haka muna addu'a Allah kar ya haɗa mu. Don kuma ya tsara a littafin shi sai an haɗu, Allah ya azarta mu da shahada. Ni wallahi na ji daɗin wannan karatu. Ni dai akan kaina da wulaƙanci gwamma shahada. Ban san ku ba, amma ni dai da wulaƙanci gwamma shahada. A wani ƙato ya kama ka ya kai ka daji, ya ta shirgarka, ya wulaƙanta ka, ya tozarta ka, ya talauta iyalanka. Kuma ba rasit zai baka ba, in ya kama ka ba zai rubuta maka rasit ce wai ka riga ka biya shi ba. Ran da ya baka rasit ɗin ma kafin ka fito, ran da ya kama ka aka ba shi kuɗi kafin ka fito akan hanyar kama wani shi yana iya ƙara kama ka. Ashe ba shi kuɗi ko bin shi ba mafita ba ce. Ya kamata a koyi yaƙi. Kuma in ka bi su shi ne tabbacin ba za ka mutu ba. In kuɗi kake tunani, mutanen nan sun kama sarki, emir, babban sarki a ƙasar nan. An ba su kuɗi sun ce a ƙara, an ba su sun ce a ƙara, an ta ba su, ƙarshe kuma suka da kashe shi. Ashe ba su kuɗi ba mafita ba ce. In taƙamar ka ba za ka yi musu gardama ba ka bi su, to ka bi su, mutum dubu nawa suka bi su, aka kuma kashe su. Ashe bin su ba mafita ba ne. Duk abin da kake tunani ba mafita ba ne. Saboda haka kisa dole a in dai an haɗu sai wanda Allah ya tsare. To ashe da a wulaƙanta mutum kafin ya mutu gara ya karɓi shahada a inda yake. Ko ba komai ya samu sallah. Ko ba komai ya samu sallah. Ni na ji daɗin wannan majalisi, wallahi da wulaƙanci gwamma shahada. Za mu ba Malam Halifa ya ce mana wani abu, Allah ya saka da alheri.
أعوذ بالله من
لك الحمد مولانا على كل نعمة مننت بها ما كنت فضلها أحد.
آمين.
وما زلت تقصيرا تزيد تفضلا.
آمين.
كأني بالتقصير أستوجب الفضل.
آمين.
ونصلي ونسلم على خير مبعوث محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وحبيب رب العالمين.
آمين. آمين. آمين.
صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
آمين. آمين.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana, iyayena, yayyina da ƙannina, kamar yadda muka ji daga bakin Maulana da Maulati, sun yi magana game da wato wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci, wato matsalan da muke fama da shi a nan Najeriya, musamman nan arewacin Najeriya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda wa'innan muhimman wato nukuɗat ne wanda suka ɗauko suka tattauna a kai, wanda ko iya haka aka tsaya, to lallai magana ta ƙare.
Na'am. Gaskiya.
Sai dai kawai ya rage gare mu mu koma mu practice ɗin abin da muka ji daga gare su.
Ƙwarai kuwa.
Don haka Allah ya ba mu mafita kuma Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Amma ni ɗan jan hankalin da zan yi ba wani abu ne mai yawa, kaɗan ne.
Na'am.
Shi ne kamar yadda na ji Sayyada ta yi magana musamman game da wato su 'yan ta'addan nan.
Na'am.
Wato su ba abun jin tsoro ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Allah ne kawai abun jin tsoro.
Wallahi.
La da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ka bi wai ka yi ma wani abun halitta wato da'a bayan ka san da Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan ma sabo ne, saba ma Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
Don haka kar ka ji tsoron wani. Kamar yadda aka gaya, wato da wulaƙanta gwamma shahada.
Ƙwarai kuwa.
In sun zo sun sa ma bindiga, kar ka bi su, ka maƙale. In ka samu dama ka gudu. In ka gudu, ƙila Allah ya tsiratar da kai. In sun harbe ka, ka yi shahada.
Allahu akbar.
To ai ba za su taso, za su taso ne sun kama garke guda na mutane. Ko ma a mota ne ko a ina ne, sai ka gudu. Sai ka ga ƙila guduwan nan naka ya zama sanadiyyar kuɓutar su ma sauran. Da ka gudu suka ga ka buɗe musu hanya, za su bi ka ko? Wataƙila in sun bi ka ba lallai su kama ka ba. To in za su saki wannan masu yawan ne su bi ka kai kaɗai. In kuma sun yi haka, sun saki reshe sun kama ganye kenan.
Allahu akbar.
Don haka sai a samu matsala. Don haka musamman wannan nukudan lallai nukuda ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce mun lura da ita. Sannan kuma mu matasa aiki na gare mu. Matasan Arewa, lallai mu ne ya kamata mu gyara ma kanmu kafin Allah ya gyara mana.
Gaskiya ne.
Mu ya kamata mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'o'inmu a dukkanin halin da muka tsinci kanmu, sannan sai Allah ya kawo mana gyara.
Gaskiya.
Ai Allah subhanahu wa ta'ala ba kawai yana kawo gyara ba ne ba tare da kun yi nufin gyaran ba. Sai mun gyara zukatanmu, mun gyara mu'amalanmu tsakaninmu da ƴan uwanmu. Yanzu sai ka ga imu imu ba ma tausayin junanmu. A wannan halin kaga ƴan ta'adda ba sa tausayin mu. Gwamnatin namu ma ba ta tausayin mu. To mu ma kuma sai ba za mu ji tausayin junanmu ba. To wane irin hali muke ciki? Don haka sai mun yi aiki da wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
Allahu akbar.
Ɗayan ku imanin shi ba zai cika ba har sai ya so ma kanshi, sai ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kansa. To wannan fa hadisi idan muka riƙe shi iya shi kaɗai ya ishe mu mu yi aiki da shi duniya da lahira.
Wallahi.
Wallahi in dai za ka ji in aka yi ma wannan abun nan ba zai ji daɗi ba, baka mai ba, to wallahi za a zauna lafiya. In kuma ka san in aka maka wannan abun za ka ji daɗi, to yi ma wannan. Amma in ka san in an ma zai ɓata ma rai, to kar ka yi ma wannan kuma kar ka bari a mai. Amma yanzu sai ka gan wato a society ko a anguwa akwai wani attajiri, amma ka ga zai zama da daddaren nan ma kaza yake ci. Shi maƙocin shi na nan yana jin ƙanshin kaji. Shi kuma ƙila ko tuwo ma bai samu na ci ba. Ko sallah ta yi ka ga ɗan ɗan shi ya sa gezina, ga maƙocin shi, shi abinci ma ba ma wai maganar kaya ba, abincin ma da zai sa babu. Balle a yi maganar kaya. To a haka ake rayuwa, ba mai tausayin kowa. Don haka sai mun gyara ma kanmu, mun nufi gyara, sannan Allah zai kawo mana gyara. Ai Allah cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Allahu akbar.
Hakika Allah subhanahu wata'ala bai canza halin da mutane suka kasance a ciki har sai in su suka canza ma kansu.
Na'am Shehu.
Yaya za mu canza ma kanmu? Mu daina sabon Allah, ya zama muna son junanmu. To in Allah ya yarda in muka cire tsoro kuma sai Allah ya kawo mana gyara. Ta yaya? Yanzu zaɓe yana matsowa. Ko ba haka ba? Sai ka zaɓi shugaba na gari. Kar ka biye ma taliya guda ɗaya da 5,000.
Gaskiya ne Shehu.
Ka ɗauki 5,000 ko 4,000 ka sha wahalar shekara 4 ko 5 ma. To don haka kar a biye ma wa'innan. Mu yi aiki da wannan aya mu canza abin da ke gare mu, sai Allah ya kawo mana canji. Domin wallahi duk wata matsala da ka gani muna ciki a yanzu, duk matsalar da muke ciki, to lallai ka sani mu ne muka janyo ma kanmu ita. Mu muka jawo ma kanmu. Domin a farko a can ɗan baya-bayan nan an yi lokacin da ake cikin wato kamar a ce bama-bamai, kamar a ce kakan bama-bamai. Lokacin kawai kana motsi a can sai ka ji an ce an sa bom a can, kana motsawa can an sa bom a nan. To a lokacin ga dai sauƙin rayuwa amma kuma ba kwanciyar hankali. To maimakon mu tuna da wannan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake karanta mana ko sura da yake gaya mana li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadhal bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Ka san wannan aya mai matuƙar ƙarfi ne, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah shi yake amintar da mutane daga yunwa Da kuma tsoro. Tsoro babban tashin hankali ne. Wallahi da tsoro kawai zaka iya samun halaka. Don haka a wannan lokacin muna cikin tsoro, maimakon mu tuna da Allah, mu ɗora tawakkuli da yardan mu akan Allah, sai muka ɗora shi kan wani ɗan siyasa. Muke ganin cewa shi ne solution. Ai ana zaɓen shi zai canza.
Subhanallah.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Aka ɗaga wata taliya aka ce 75 ne ko nawa ne? To yanzu taliya ta kai nawa, Malam Bashir? Ina ganin ta kai 1,000 da wani abu ko?
Zai da wani abu.
To ai abun 70 da wani abu ne ta koma haka. Eh?
Na'am.
To fetur aka zo aka ce lita nawa ne, lokacin bai wuce 85 ba. Ko ba haka ba ne? Lokacin fetur bai wuce 85 ba. Shi ma aka zo aka ruɗe mu. Duk wa'innan abubuwan wai ba mu tuna da Allah ba, mu gode ma ni'imar da ya ba mu akan cewa Allah ya ba mu ni'ima, mu gode mai iya hakan ma. Sai muka koma muka bijire ma ni'imar Allah, sannan kuma muka ɗora tawakkulin mu akan wani.
Haka ne.
Duk da mun san cewa Allah subhanahu wataala yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in.
Allahu akbar.
To wallahi a lokacin da mun tuna da wannan ayar, da Allah ya amintar da mu daga wannan tsoron da yunwa da muke ciki.
Ƙwarai da gaske.
To amma mun yi haka?
Ba mu yi ba.
Ba mu yi ba. Sai muka sa ma kanmu tunanin cewa wani zai kawo gyara. Sannan kuma bayan ya tafi aka ce to ai in ba shi ba to wanda zai zo gaban shi shi zai kawo gyara. To ai gashi ne ya kawo gyara ko? Yana ta sa ana ta kakkashe mu.
Subhanallah.
Ai ana cinye namomin mu. Ya zama ma talauci ya zama kaman a ce shine ruwan rijiyar da ake sha a gida. Ai talauci ya zama yadda ya zama kawai. Ko ina ka leƙa talauci ne kawai ke yawo.
Subhanallah.
To wannan zai zama kenan sanadiyan al'amuran mu ne, mu ne muka tsoronci wannan abu. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas.
Na'am.
Aikin da mutane suka tsoruta shine ya janyo musu wannan tashin hankali.
Ƙwarai da gaske.
Kuma dama mun san idan fitina ta tashi zuwa ba ta ƙyale iya wanda suka janyo ta. Wai karin magana Hausa sun ce tsuntsun da ya janyo ruwa shi ruwa ke buga ko? To a nan ba haka ba ne a wajen fitina. Wallahi a wajen fitina mutum ɗaya in ya janyo ta duka ya ja ma kowa nan. Allah ya ce mene? Wata ku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa.
Na'am shi.
Ku ji tsoron fitinan da ita zo ba ta tsayawa iyakan wanda suka yi zaluncin suka janyo ta. Ba iyakan wannan tsuntsun za ta tsaya ba, duka kan tsuntsayen da suke wajen sai ta shafa.
Ƙwarai
To haka duk mutanen da suka zo suka yi janyo wani bala'i, to har wa'anda suke maƙotansu duk sai ta shafe su.
Ƙwarai da gaske.
Da haka dole ne mu gyara kanmu, sannan sai Allah ya gyara mana.
Wannan haka ne.
Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana inna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In Allah ya baka ni'ima, ya maka rahama, to wallahi Allah ba zai ƙwace ta ba, sai dai in kai ka so ka watsar da ita.
Ƙwarai.
In har kai ka so ka watsar da ita, to lallai ko za ta watsu. Sai ka nema ni'iman, ka nema rahaman, ka rasa.
Na'am.
Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat.
Na'am. Allahu
Kafarat bi an'ami Allahi fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un.
Allahu akbar.
Abin muna cikin ni'ima, muna cikin rahama, Allah ya ba mu ita bai canza mana ba. Sai Allah ya ce to wa daraba Allahu, kamar misalin wata alƙarya ne wanda Allah ya musu ni'ima, ya ti ya rizquha ragadan min kulli makanin, arziki yana zuwa mata, arziki mai tsoka fa ta kowane janibi, min kulli makanin fa kafar. Me ta yi? Sai ta kafurce. Ta yaya ta kafurce? Ai rashin godiyan Allah. Rashin godiyan Allah kafirci ne, nau'i ne na kafirci. Ai Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wala in kafartum fa inna azabi la shadid. To kaga kenan wato fa kafarat ɗin nan rashin godiya ga Allah ne. Fa kafarat bi an'umillahi, sai ta kafirce, ta bijire, ta ki godewa da ni'imar da Allah ya bata. Kamar yadda muka yi, Allah ya ba mu sauƙi, kawai tsoro ne, maimakon mu koma gare shi mu gane wanda ya ba mu sauƙin rayuwar nan shi zai ba mu wancan, sai muka ki godewa, muka fara lissafa wani. Shi kuma ka san Allah da kishi, Allah ya fi mata kishi.
Wallahi.
Kawai sai ya ƙyale mu da wanda muke lissafa. Fa kafarat bi an'umillahi fa azaqa Allahu libasal ju'i. To ka gani ba, duk inda ka ji wancan Allah zai haɗa mu min ju'in wa amanan mai khawf, to fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawf. Ka gani ju'i wal khawf ɗin nan sun ƙara dawowa can, a da mu min ju'in wa amanan mai khawf, yanzu kuma an dawo da ita. Ka gane yunwa da kuma tsoro wallahi babban lamari. Yanzu kaga sai ya zama tsoro, wato aminci Kamar ruwan sama kawai an ɗauke shi ɗif, an sauke mana tsoro. Yanzu kowa duk inda zaka je yanzu kana ɗan lissafawa ƙarfe nawa, kai, kar fa dare yayi. Ko ina zaka je kana nan kana lissafa lokaci. Zaka ce hanyar nan wai tana da kyau? Kafin ka je ma tafiya, tun ana saura sati ɗaya za ka yi tafiya, za ka fara lissafa wata hanya za ka bi, saboda ka gano wata hanya ne ta ɗan fi gwara-gwara, domin ko ina ba kyau, kawai wata tafi wata ne. Kuma sai a dage da addu'a. A dage da addu'a kamar yadda Sayyida ta faɗa, a yi addu'a kafin a fita. Mun san addu'o'in da manzon Allah ya bamu, musamman na karantawa kafin a fita gida da neman tsari. To don haka kowa ya tabbatar yana yin addu'a kan ya fita. Amma idan kai addu'a ba sai kuma ka koma ka jamɓushe waje ɗaya ba. Don haka in kai addu'a sannan kuma ka sa Allah ya baka shugaba na gari. Kuma ka cire tsoro, ka dogara ga Allah. Domin wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ba ka roƙi Allah ba kuma kawai ka koma gefe kai shiru. Iya roƙon Allah ba tare da aiki ba. Roƙo sai da aiki yake yiwuwa. Amma in kai roƙo ka koma ka zauna, to ba za ka ga wani sakamako ba. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Sai da sanadi. Kowane lamari ka gani da sanadi shi. Dan haka sai mu roƙa Allah, sannan kuma mu yi tawakkali ga Allah, domin Allah ya yi mana alƙawari. Wallazina jahadu fina, to lanahdiyannahum subulana. Haƙiƙa Allah ya yi mana alƙawari cewa wallahi zai sahale mana hanya. Zai sahale mana zuwa hanyar inda muke nema. In Allah ya yarda.
Insha Allah.
Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan yi tsokaci. Sannan daga ƙarshe, akwai masu fahimtar cewa musamman a karatun shehi, akwai karatun da na je yana da fahimtar cewa a yi sulhu da 'yan ta'adda. To ni wannan gaskiya ban da wannan fahimta. Ban fahimci a yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Domin 'yan ta'adda a kowane hali ɗan ta'adda ne. Akwai wani ɗan siyasa da yake cewa menene, the repented bandit is the dead one. Kawai tubabban ɗan ta'adda shine kawai wanda ya mutu. Don haka Allah kuma ya gaya mana sakamakon su wa'innan 'yan ta'adda. Allah ya gaya mana. Allah subhanahu wata'ala yake cewa, innama jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqtalu. Lallai sakamakon, innama jaza'ul ladzina yuharibuna, innama jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. Wa'inda suke wato yaƙan mutane, suke wato bayyanar da fasadi a ban ƙasa. Su waye kenan a yanzu? Su waye suke bayyanar da ɓanna a ban ƙasa? 'Yan kidnapping. Ba sa son zaman lafiya, suna tada zaune tsaye. Ko ba haka ba ne? Wal fitnatu akbar min al qatl. Fitina, mutuna fa, wannan fitinan da muke magana akai har yanzu ita ce. To su suke tayar da wannan fitina. Allah ma ya nuna girman fitina fa ko a Alƙur'ani. Su suke janyo ta, kuma wai a ce yau za a yi sulhu da su. To Allah ya gaya mana sakamakon su, inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. To na farko mene? An yuqattalu, ko dai a kashe su, aw yusallabu, ko a musu musula, a yi gunduwa gunduwa da su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum, ko a yanke hannuwansu da ƙafafuwansu, aw yunfaw min al-ard, ko a kore su ma daga wannan ƙasar. Wannan shine sakamakon 'yan kidnapping da wannan 'yan ta'adda duk da suke addaba. Wannan shine sakamakon su. Haka Allah ya gaya mana. Sannan kuma a ƙarshe akwai wani proverb na Africa wanda yake nuna mana wato shiru, shiru da tsoro shine nan babban abin da yake janyo mana duk wata matsala. African proverb ɗin yana cewa, "What the dog sees when it goes out at the night, the sheep sees it, but it refuses to talk." What the dog sees when it goes out at the night and it barks, the sheep sees it, but chooses to keep silent. And that silence leads to its death. When you are afraid of yourself or afraid of talking on anything that happens to you, like for example, we Nigerians, we are always afraid. Like we are being induced by fear. People or our politicians or any other kidnappers, bandits have induced fear in us. And we are afraid of talking. We are afraid of confronting our leaders to tell them the truth.
to tell them what is happening to us. We cannot stand boldly, confidently in order to talk about our situation. Now, you can see a vivid like example between these people, Nigerians, and another country. You can see that if the other countries, they have leaders, but those leaders are like are cruel, they are oppressors, they are tyrant leaders. They can confront them and tell them the truth. While we here in Nigeria, anyone who tries to condemn their leaders is going to be either killed or assassinated. He will just be lost. No one will see him again. So that is our problem. And all what leads to this is our fear. We cannot talk, we keep silence. And that is what differs us from the Southerners and the Northerners. We Northerners are already read by fear. We are taught, we are brainwashed that even if you talk, your voice, our voices are nothing. Our voices mean nothing to the politicians. But the Northerners, the Southerners, they can talk on anything that happens to them. And the government will take a drastic measure on anything that happens to them. Don haka wannan abin da ya kamata mu fahimta shine mu gane cewa yin shiru da tsoro ba mafita ba ne, shi ne ma wato matakin farko. Tsoro da shiru shine matakin farko na halaka. Wallahi in dai kana da tsoro kuma ba za ka iya fitowa kai magana akan wani abu da ya faru da kai ba, wannan shine babban matsala. Shine wannan proverb yake cewa abin da kare ya fito ya gani ya yi ihu, shine akuya ta fito ta gani sai ta shiru. To da ta shiru, me zai faru da ita? Misali, ƙila kare ya fito ya gan kura ne nan, sai kuran ta ci, sai ya ihu. Kaga da ya ihu ya sanar ma da jama'a, ko ba haka ba? Za a zo a cece shi. To a ita akuya da ta fito ta ga kuran nan sai ta shiru, me zai faru? Kaga zai cinye ta ne. To abin da yake faruwa da mu kenan a arewa. An zo ana zaluncin mu, to amma mun kasa magana. Su kuma sakamakon can ɗayan gefen Southerners ko kuma wasu ƙasashen ma, su duk shugaban da ya zo, saboda su suna da fahimtar cewa duk wani shugaba kawai bawan al'umma ne. Kuma wannan haka yake, duk shugaba is a slave to his people. To amma mu ba mu fahimci wannan ba, sai ya zama mun ɗauki shugaba like shine wani superior a kanmu. Ka gane? To wannan shi yasa ba ma iya confronting ɗinsu, ba ma iya wato fuskantar su gaba da gaba mu gaya musu abin da ke faruwa da mu. Don haka dole sai mun gyara ɗabi'o'inmu. A taƙaice, sai mun gyara ɗabi'unmu, mun cire tsoro, kuma mun rinƙa magana a duk halin da ake ciki domin samun sauƙi. Sannan a ƙarshe ina addu'a ga wannan foundation, wato Ittihadul Umma, Allah ya ƙara ƙarfafanta, musamman akan wannan aiki da ta ɗauko mai ƙarfi, wato kuma mai albarka, kuma mai ɗimbin lada na haɗa kan al'ummar musulmi, kai da ma Kirista baki ɗaya. Allah ya ba ta sa'a, Allah ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa. Kuma muna addu'a Allah ya ji ƙan wato mu'assas na wannan zawiya, wato Maulana Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria. Allah ya jaddada rahama a gare shi, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu da muka zo wannan waje gabaki ɗayan mu, Allah ya maida mu gidajen mu lafiya, Allah ya maida kowa gida lafiya, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Mun saurari Maulana Khalifa Aliyu Shamsuddin. Allah ya muku albarka gaba ɗaya, kuma Allah ya mana albarka. Duk wanda ya gan ku ya ji daɗi na ƙoƙarin da kuka yi ko faɗakarwa, ya yi sha'awan ku, Allah ya ba ‘ya'yan shi fiye da ku.
Amin.
Allah ya ba shi a zuri'an shi fiye da ku. Wanda bai ji daɗi ba, Allah ya shirya mu gaba ɗaya. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana jagora inda ba za mu iya ba, dama ba za mu iya ba, mu masu rauni ne a ko'ina. To Allah ya iya mana, Allah ya mana jagoranci. Na ji Young Sheikh ya so ya tanka Khalifa. Ya ci saboda wata nukuɗa da ya faɗa cewa shi bai yarda a yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Wanda shi kullum Young Sheikh yana cewa a yi sulhu da 'yan ta'adda shi ya fi.
Ni ina ga kowannen su yana da gaskiya. Eh, amma na ƙi yadda a bayan cek saboda kai ɓata mana lokaci ya shiga
Ya so a buga.
Eh, ban yadda ba. In ya faɗa, idan Malam Halifa zai ce wani abu. Ita ma sai da tana da wani abu da za ta faɗa. Kuma mu ba mu shirya mu kwana a nan ba. Saboda haka za mu taƙaita a nan, kuma dama fahimta da shi kuma ka riƙe fahimtar ka in riƙe tawa, ai babu sauran faɗa.
Wallahi ba.
Ba faɗa, musamman abin da ke faruwa da ‘yan uwanmu musulmai da musulmi, a riƙa kafarta juna, a riƙa aibata juna. Inda ana girmama fahimtun juna, ina ganin ba za a riƙa samun damuwa ba. Saboda haka Allah ya mana albarka mu duka.
Amin.
Allah ya mana jagoranci.
Amin.
Ya rufa mana asiri. Yadda aka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Amin.
Amma wani satin da Allah a riƙa fitowa da wuri, ƙarfe 7 a riƙa fara majalisi, yadda ƙarfe 9 an tashi.
Insha Allah.
Kamar ni ina da uzuri, ƙarfe 9 ya kamata ta yi min a Samaru, saboda wannan zaman gashi ban iya zuwa ba. Da Allah nan gaba ƙarfe 7 daidai, yadda ƙarfe 9 an tashi dan a sallama.
Insha Allah.
Allah ya mana jagoranci.
Amin.
Allah ya rufe asirinmu, ya damu damuwarmu, ya sa mu gama da duniya lafiya, ya sa mu gama da lahira lafiya, ya sa mu samu Allah da manzan Allah lami lafiya.
Amin.
Saboda alfarman manzan Allah Allah ya raba mu da tsoro, Allah ka amintar da tsoronmu, Allah ka amintar da tsoronmu, Allah ka ciyar da mu, ka shayar da mu, ka suturta mu, ka rufa mana asiri.
sallallahu alaihi wasallam.
Tsautsayi, asara, bala'i, waba'i, talauci, kaidi, sharri, faƙaru, makirci, ban ji ba ban gani ba, Allah ka tsare mu saboda alfarman manzan Allah. Allah ka ciyar da mu, ka shayar da mu, ka suturta mu. Allah ka raba mana asiri, Allah ka damu damuwar mu, ka shirya mu, ka shirya mana zuri'a. Duk abin da ya nauye a kira zama, Allah ka yi mara tsawa, ka kore shi koran abada. Allah, manoman mu sun shiga cikin yanayi, Allah ka dawo musu da jarin su mai ƙarfi saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manoma, Allah ya dawo musu da jarin su mai ƙarfi saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya ba mu damuna mai albarka. ‘Yan uwanmu talakawa da suke hannun waɗannan sarakunan daji, Allah ya ƙwato mana su, Allah ya fito mana da su cikin sauƙi saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fito mana da su, Allah ya ƙwato mana su saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu da ba mu shiga hannunsu ba, Allah kar ka bari mu haɗu da su. In ka tsara sai an haɗu a littafin ka, Allah ka azurta mu da shahada, Allah ka azurta mu da shahada. Muna maimaici da wulaƙanci ban mu shahada. Allah ka azurta mu da shahada. Allah ka ciyar da mu, ka ɗauke mana damuwa. Allah ka rufe asirin mu, Allah ka damu damuwar mu. Duk wanda ya zo wurin nan da wani damuwa, Ubangiji Allah ya tafiyar mishi da ita. Matan da ke neman mazaje, Allah ya ba su mazaje na gari. Mazan da ke neman mata, Allah ka yi musu zaɓi na gari. Mai mata ɗaya, Allah ya ƙara masa. Mai biyu, Allah ya ƙara masa. Mai uku, Allah ya ƙara masa. Mai huɗu, Allah ya zaunar da su lafiya saboda manzan Allah. Ƴan uwanmu da suke zaune a gidajen haya, Allah muna tawassuli da wannan zama, Allah ya mallaka musu nasu, Allah ya mallaka musu nasu, Allah ya mallaka musu nasu. Ƴan uwanmu da suke kwance a asibiti da masoyanmu, Allah ka shiga faɗa, Allah ya ba su lafiya da zama lafiya. Allah ya rufe asirin mu gaba ɗaya, Allah ya rufe asirin mu gaba ɗaya. Allah ka ciyar da mu, Allah ka suturta mu, Allah ka rufe asirin mu, Allah ka rufe asirin mu, Allah ka rufe asirin mu. Waɗanda suke neman karatu, ɗalibai irin mu, Ubangiji Allah ya ƙara musu ƙwaƙwalwa, Allah ya ƙara musu ganewa, Allah ya ƙara musu basira, Allah ya ƙara musu basira, Allah ya muku albarka gaba ɗaya, Allah ya mana albarka mu duka, Allah ya shirya mu. ‘Ya'yanmu da suka fanɗare, suke taɓa kayayyakin mutane, da suke shiga cikin wasu ɗabi'u marasa kyau, Allah ka shirya mana su, Allah ka shirya mana su saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah fataha ya ƙosa. To fatiha da salatul fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. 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 آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
بسم الله.
Arafata
Allah ya saka alkhairi da kuma Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Allah ya sa a gama da hajiya lafiya saboda Allah ya ji kan mai gida saboda Annabi Muhammadu.
Amin Annabi Muhammadu.
Za mu saurari ta'aziyyar mu marsiya Maulana Shehu Ɗahir Bauchi.
Radiyallahu anhu.
Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Insha Allah.